أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya na ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, ni da ku da su, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikin littafin na hani, ni da ku da su, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya da soyayya da ta'a zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna gobe kiyama tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A sati da ya gabata mun tsaya a kan darasi na 75. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 76. Muna cikin babi na 40 da nawa? 46 a wani bakwai bugu 47, shine babu ma ja a fi tawadhi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke karantar da mu tawali'un manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Kuma wannan shine darasi na uku a cikin babin, darasi na 76 a littafin. Yau da ikon Allah za mu tashi akan 13 ko? Yau 13 ga watan Rajab ne ko? Hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kamar kullum, babu laifi mu duba tambayoyin da suka sawwaka. A yi haƙuri, tambaya ba na amsa abin da ya wuce biyu ko uku, saboda idan muka biye musu karatun ma ba zai yi ba, sai karatun ya koma filin tambayoyi da amsoshi. To shi yasa sai a yi haƙuri, tunda mun ce shama'il muka zo yi, to karatu littafin shine aulawiyya, shine priority namu. Yawa, in kuma tambayoyin muke so, to sai karatun ya koma as'ila wal ajwiba, sai ya zama gaba ɗaya koma tambaya da amsa. In haka kuke so, to sai a yi hakan.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alheri, ya ƙara maka juriya da imani, Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai. Tambaya na malam shine, malam, mamana ne ke fama da cutar kansa. Ta ce na roƙe ka ka ba ta addu'ar da za ta riƙa karantawa bayan maganin da take sha. To, tana shan magani, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa maganin ya zama mai amfani. Na biyu, na yi magana mai tsawo shekara 2 da suka wuce a nan ƙarƙashin hadithin dawo mardakum bis sadaka, cewa sunna ta karantar da ana jinyar mara lafiya da ba da sadaka, musamman sadaka na ruwa, ko a sayi ruwan a raba, ko kuma a tona borehole ko rijiya, ko a ja famfo, ko abin da ya kama da wannan. Na yi magana mai tsawo da kawo misalai na magabatanmu da suka yi sadaka da ruwa, Allah ta'ala ya yaye musu cutar da ke damunsu. So yin sadaka don a samu lafiya, musamman samar da ruwa a inda ake tsananin buƙata, iya daga cikin hanyoyi mafi tasiri wajen jinyar marar lafiya. A tona rijiya, samar da famfo, yin borehole, sayan ruwa da yake mai yawa a raba, ko a ɗauki nauyin ruwan da ake kai masallaci, a ce na sai tanka guda a kai masallaci, gwargwadon abin da mutum zai iya. Bil hakika wannan iya da tasiri a jinya. Na yi jinyan wasu daga cikin magabata, mun kwatanta wannan, kuma cikin taimakon Allah an samu muwafaka da dama a zango da dama na rayuwa. Na uku, akwai hadisi da ya karantar da yin addu'a ga marar lafiya. Ina ga babu laifi ko hadisi ɗayan a bata. Yin azkar da iya da muhimmanci, wanda na yi magana sati da ya gabata ƙarƙashin nasiha da na yi akan cuta na coronavirus. Waɗannan azkar ɗin su ma suna da muhimmanci. In kuma akwai cuta, to akwai hadisi da ya inganta a cikin Abu Dawud, riwaya tasihi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1281, da Annabi tsira da aminci tabbata a gare cikin hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana yawan karanta wata addu'a idan bai da lafiya ko kuma a lokacin da yake neman rigakafin kamuwa daga cutar. Yana ce, "Allahumma inni a'udhu bika minal baras wal junun wal juzam wa sayyi'il asqam." Zan maimaita: Allahumma inni a'udhu bika minal baras wal junun wal juzam wa sayyi'il asqam. Wannan hadithi na cikin Sahihul Jami'is Sagir, hadithi na 1281. Addu'a ce muhimmiya. Annabi tsira da abinci sabbata gare shi ga cewa, Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka. Sai kira cututtuka guda uku a bayyana, guda ɗaya a dunkule. Na farko sai ya ce minal baras. Me baras? Shine kuturta da dukkan cutar da ke da kama da sa a kyamaci mutum, wanda yake lalata fatarsa ko yatsunsa ko abin da ya kama da wannan. To yakan nemi Allah kariya daga wannan. Tare kuma da cewa ita cuta fa kafara ce ta rashin lafiya, amma akwai cututtukan da idan suka kama mutum, to jama'a suna gudansa. Shi kuma a matsayinsa na shugaban al'umma da yake sha'awar majalisinsa ya zama wajen zuwa, to aka ci shugaba yana cikin halin kuturta, ai zuwa wurin zai wahala. To shi sa akwai cututtukan da suna taɓa kamalar shugaba da kuma suna sa a guja, sai ya nemi tsari gare su don kada wannan ya sa jama'a da za su wajensa karɓar musulunci kaman kafurai su kyamaci zuwa wurinsa. Kaga kuturta na ciki. Sai ya ce wal junun, da taɓuwar hankali. Taɓuwar hankali idan mai mulki ya same ta, to ɓoyewa ma ake yi, saboda akwai jarrabawa a ciki. Ya ya ce, ya Allah, duk abin da zai sa in samu hauka, Allah ka kare ni daga gare shi. Na uku, wal juzam. Juzam cuta ce, wani lokaci a ce paralysis, shan inna ko abin da ya kama da haka, amma dai asalin juzam cuta ne da ke tafiyar da gashin mutum, sannan kuma tana lalata gabansa gaba ɗaya, inda maganan paralysis ya shigo, tana lalata gabbai. So kagan kace kora kora akai ya tsaya, in an ce gabbai na lalata kuma, kaga a nan maganan paralysis ya shigo. So na rasa wace kalma za a fassara guda ɗaya a Hausance.
Amma dai cuta ne da ke tafiyar da gashi, ta lalata gabbai, kuma da sa naman mutum ya matse, sai ga mutum matashi ya zama kamar tsoho. Sai na huɗu kuma ya ce wasayyil asqam, da dukkan munanan cututtuka. Wannan shi ake cewa asqam, shine abin da ake kira da cewa itlaqul am ba'd al khas. In ka ɗauki guda ukun farko, ai they are very specific. Shine ya kira na farko baras, ya kira junun, ya kira me? Juzam. Da ya kira ukun sai ya ce wasayyil asqam. Ai duk sun shiga cikin sayyil asqam din. To shi ake cewa itlaqul am ba'd al khas, shine an kira wasu misalai sai kuma aka yi jam'i gaba ɗaya. Wannan ka'ida ce ta balaga. A balaga yana cikin ilmumuka guda uku: ilmul bayan, ilmul ma'ani da ilmul bade. To sai ce wasayyil asqam, da dukkan wata mummunan cuta, cuta duk da take sa ko a guji mutum ko a cire tsammanin rayuwa da shi take, ko ta canja halittarsa completely, tana ciki. Kansa na ciki, cutar AIDS a yanzu na zamani na ciki. Irin waɗannan cututtuka su ake cewa sayyil asqam. Ana iya cewa ko evil diseases, amma Ibn Uthaymin rahimahullah yana cewa kada a ce evil, dan cuta dukkanin ta jarrabawa ce. Maimakon a ce al-asqam al-khabitha, sai ya ce a ce al-asqam al-khatira, wato a ce cututtuka masu hatsari, ba cututtuka na sharri ba, saboda ba wanda ke ɗora kansa cuta sai dai Allah ta'ala ya jarrabe shi. So da haka ba a ce khabitha, sai a ce khatira. So sai a ce cututtuka masu hatsari, wanda idan suka kama mutum to za a ga probability su zama ajalinsa ya fi yawa akan probability ya rayu. Wato an fi tsammanin cewa waɗanda suka kamu mafiya yawa sun fi tafiya akan kuma a ce sun warke. To duk sun shiga cikin sayyil asqam. Wannan addu'a tana da muhimmanci idan mutum bai da lafiya ya karanta, ko kuma lafiyarsa kalau ya nemi Allah ta'ala ya kare shi daga gare su. Idan kai wannan neman kariya ne daga cutar AIDS, dukkan cututtuka da suke sa gaba ɗaya cire rai daga mutum, ka nemi tsari daga gare su. Don haka iya da kyau mahaifiya ta karanta wannan. Baya ga wannan, kuma ta ɗauka cewa wannan kafara ne na zunubanta. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya bata lafiya, Allah ta'ala ya sa zakkan jiki ne, insha Allahu ta'ala. Sannan baya ga wannan, wata baiwar Allah ba ta da lafiya, tana neman addu'a cewa a roƙa mata Allah, Allah ta'ala ya ba ta lafiya. An mata sajiri kuma tana tsammanin ta sake maimaita wani mai kama da wannan. Ita ma tana neman addu'a. Duka Allah ta'ala ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifanka guda biyu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya da mahaifanku waɗanda suka rayu, waɗanda suke da waɗanda suka rasu, waɗanda suke raye kuma Allah subhanahu wata'ala ya raba ku lafiya kuma ya jin kai gare su. Malam, tambaya na a nan ita ce, menene hukuncin mijin da matarsa za ta buƙace shi da mu'amala na aure amma shi yana gudanta, baya buƙatan haka tare da shi? Wannan tambayoyi suna yawaita a yanzu saboda mafiya yawa ba da haƙoƙin aure ya yi ƙaranci. Maza ba su kiyaye na mata, mata ba sa kiyaye haƙoƙin aure na maza. An yi tambayar zuwa ga Shekul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa, juzu'i na 32, namba na 271, yake cewa haƙƙi na mu'amala na aure a wurin Allah ya fi nauyi akan haƙƙin ciyarwa. Ya ce yajibu ala zawj ayyata zawjatahu bil ma'ruf. Ya ce wajibi ne namiji ya kiyaye da wannan haƙƙi na iyalinsa tare da yin ihsani, kyautatawa a ciki. Wato hatta a cikinsa sai namiji ya yi ihsani, ba wai kawai a'a mu'amalar ba, a'a, a cikin mu'amalar ma sai ya yi ihsani. Ya ce wannan wajibi ne akan miji. Ya ci gaba da cewa huwa aukat min it'amiha, muhimmancinsa ya fi ƙarfi akan ciyar da ita. Muhimmancinsa ya fi me? Ya fi ƙarfi akan ciyar da ita. Wannan muhimmancinsa ya fi ƙarfi. In muka duba ga hadithin Muslim, ai hadithi na 1006, wa fi bi ahdikum sadaqa, ai hadithi ne mashhuri. Sahabbai suka ce ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Mutum a cikin mu zai iya yin abun kuma ya zama a wurin Allah ya samu lada? Ya ce haka ne.
Kamar yadda idan yi a sabon Allah akwai zunubi, to haka kuma a cikin biyayya ta Allah akwai lada. So kula ga wannan ittifaq na ulama, ba ma kawai sun ce a'a haƙƙi ba ne, a'a, sun ce wajibi ne sai an yi ihsani a cikin wannan mu'amalar. Dukkan abun da ka san kyautatawa ne, to a cikin ma sai ka yi kyautatawa, ko ma menene. So amma mafiya yawa a yanzu maza ba su cika damuwa da damuwar iyalinsu ba sai su na kansu. Shi namiji yana tunani idan ya kawo tuwo gida ko ya kawo shinkafa, ya ba da kuɗin cefane, ya haɗa mata AC, ya kawo komai da komai da fridge da abubuwan sha da juice, ya yi komai. Ai in ka ba mace waɗannan abubuwan kuma ka hana wancan ɗin, to kuma ya kasa ta hatsari ne sosai. Ai gara kai ta jeji ta yi bare ma mata sauƙi. Yawwa, ai wannan abin da ka haɗa ɗin a cikin gidan shi yake ƙara sa kuma ta zama tana da buƙatan wancan haƙƙin. So wajibi ne a kiyaye. Allah ta'ala ya ba da ikon kiyayewa. Maganan na yi a dunkule amma an gane ko? To shi kenan. Kada a dunkula da yawa wani bai gane ba. Bata haka malamanmu suka karantar da mu, idan ana magana ana sayewa. So da Allah sai a riƙa fahimta idan ina saye magana. Ba a karantar da mu wai komai a hoto ƙarara ɓoro-ɓoro ba, ba haka aka koya mana karatu ba. Haka za a tashi a dunkule ake yin komai. Kuma in ka karanta Ƙur'ani, ka karanta hadisi, za ka ga haka ake magana. In an zo wannan harka sai ga an dunkula ta an wuce, da masu hankali ake magana. Yawa, so muka zo majalisi muka dunkula magana, da Allah a gane, kar a kai mu bango da sai mun mu gaban dattawa muka yi karatu. Don haka karatu gaban dattawa ba a raba ka da kunya a cikinsa. Ba a raba. Mu mun tashi a karatun zaure, idan ma sunan malaminka ne ba ka iya kira, ba ka iya kiran sunan malam, ka kalli malam ka ce malam, ba ka yi. Mu duk mai sunan malam, ko aboki ne, sai mu ce mai sunan malam. In aka samu guda biyu malaman, sai a ce mai sunan malam na wuri kaza. Amma almajiran yanzu wannan bai dame su, sunan babansa ma kira yake. Manzo Allah sallam bai kiran Abdullah, sai ce Alfadil, saboda kunya, sunan babansa ne, ɓoye sunan yake yi. Amma yanzu wani ka je na dankara sunan baban, sai ka ɗauka wani sunan masinjansa ne, ɗan Ladi, ɗan Ladi, kuma babansa ne sunan ma bai dame shi ba, bai yi ba. Duk wannan akwai kunya, haka ake karantarwa. In ka je gidan sirakanai duk da kunya ake yi. Ba za ka je gidan sirki ka fara miƙa mar hannu ba, jira ya miƙa maka. Kuma kuna gaisa za ka sun koyar da kai, ba kana kallon sa kawai mai kallon wata ba. Duk ba haka aka koya mana ba. Yawa, duk yanzu abubuwan ne sun canja. Mutum sai ya je wajen sirki ko sirka, sai ya gan shi ciɗab ya hau kujera ya zauna, yadda ka san ya je ɗakin aski. Wallahi haka suke. Ai ita ce matsalar da muke ciki a yanzu, matsalar kenan. Ai kana zuwa in an baka kujera sai ka ɗan ja yar tabarma ko kafir, sai ka zauna a ƙasa. A hau mana ka ce nan ma yayi. Haka ake yi, sai da ladabi. Ba kuma wai dan kai kana da kuɗi su talakawa ba ne, a'a, su iyayenka ne su ma. Matsayin iyaye ake bayarwa. In duk duniya ka fi kowa kuɗi, su kuma sun fi kowa buƙata, haka za ka mutunta su. So da haka dole mu koyi ladabi, mu koyi kunya da kuma mu'amala wacce take mai kyau. Wannan kawai misalai na baku. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Babi na 46 ko da bakwai, babu ma ja'a fi tawadi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A hadithi na nawa muka tsaya? 319 a wani bugu. Ban cika kiran nan ba din ba saboda bugun kala-kala ne, yana saba da juna. Hadithi mai tsawo wanda a cikinsa na ce ya karantar da mu wasu ladubba da hadithin ya karantar da mu akalla guda 41, wanda Alhassan ya tambayi kawunsa mai suna Hindu Ibnu Abi Hala, wanda shine Hindu Ibnu Abi Hala wane na Nana Fatima radiyallahu anha, mahaifiyarsu ɗaya, baba ne daban. So da haka shine Hindu Ibnu Abi Hala. Shi kuma Hindu Ibnu Abi Hala babansa shi ya fara auren Nana Khadija, Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Hadithin da Hassan ya tambaya, Usaini ya tambaya, kowa ya ɓoye wa ɗan uwansa. Daga baya kuma da aka yi ciɗab sai kowa ji, to ai kowa ma ya sani. Ashe duk wasan ɓoye-ɓoyen da aka yi a baya bai yi amfani ba. Mun karanta ladubba kaman guda 15 a cikin wannan hadisi ɗin akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi akan, ina ga darasi na 15, abin nan, lesson na 15 a hadisi ɗin ko da dan ina za mu tashi? Ina ji akan na 11, na 14 na tsaya, cewa yadkhuluna ruwadan Wala yaftariquna illa an dhawaqin wa yakhrujuna adillatan ya'ani alal khair. Sahabbai sukan shigo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ruwadan da bukatu kala-kala. Wala yaftariquna, ba sa watsewa, illa an zawaqin, sai dai akan mai biyan buƙata. Kowa zai ɗanɗana mafitar da ya zo nema. In ma baka samu duka ba dai da wata damuwa, to za a ɗan ɗanɗana maka maganin cutar a harshen ka kaɗan ji daɗi. Wa yakhrujuna adillatan ya'ani alal khairi, sukan kuma fita a wurinsa akan kowa ya samu alherin da ya zo nema. In ka zo da matsala, ko ta kuɗi ne ko ta abinci, in ba a samu an baka ba, za a ja maka ayoyi da hadisi da su kwantar maka da hankalinka, ka gane cewa Allah ta'ala bai manta da kai ba, kuma wannan halin da ka shiga cikin jarrabawa ne, kuma lada kake samu. Mafhum? Tayyib. Kala ya ce fasa'altuhu an makharajihi kaifa kana yasna'u fi. Sai na tambaye shi akan mafitarsa, idan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi zai fita a gida, ya yake yi? Kaifa kana yasna'u fi, me yake aikatawa a fitansa? Shine a lokacin da Alhassan yake tambayan Hindu ibn Abi Hala kenan, kakarsa, sai ba shi ladabi na 15, wanda yake wasu sun shafi shugabanni da za su yi zuwa ga talakawansu, wani ya shafi talaka yadda zai yi da shugabansa, wani ya shafi aboki da zai zuwa ga abokinsa. So da sai mu riƙa kiyayewa kowanne, sai mu ga ina muke daidai, sai mu roki Allah ta'ala ya ba mu ikon dawwama a kai da ƙara kyautatawa. Ina muke kuskure, sai mu gyara. Iya daga cin abin da ke ƙara wa addinin Musulunci kyau shine kiyaye ladubbansa. Inda mun koyi ladubban addini yadda muke yin sallah da azumi, wallahi al'azim akan wannan kaɗai ladabin zai sa jama'a da yawa da ba su gane Musulunci ba su musulunta. Saboda iya daga cikin wurin da muka yi neglecting shine adab, ladubba na addini. Kowa ya gane matsayin da yake, wanne dace ya kiyaye. Don haka na 15 kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yakhzunu lisanahu illa fi ma ya'anihi. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taba sanya harshensa a cikin wani abu sai abin da yake mai abin da ya shafe shi ko abin da yake mai amfani. Dukkan taɗi da ake, baya sa bakinsa abin da ba zai ƙara masa matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Wanda yake na mana mai kiyaye harshe. Ayoyi a Ƙur'ani sun fi shurin masaki da suke karantar da mu kiyaye harshenmu. So da haka bai sa harshensa a cikin wani abu sai abin da zai amfane shi. Gashi ko cikin Arba'una Hadith ai, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum shine duk abun da ba zai amfane ka ba, ruwanka da shi. Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce magana kala uku ne a duniya. Akwai maganar da yinta alheri ne, akwai maganar da da yinta da rashin yinta duk ɗaya ne, akwai maganar da yinta bai da amfani, shiru shi yafi. Sai ce na farkon ne za ka yi. Maganar da ma da ka yi da kada ka yi duk ɗaya ne, ce gara kar ka yi ta kawai. In ma ka san da na yi da ban yi ba duk ɗaya ne, to ka haƙura, shi yafi. Don me? Don kiyaye harshenka. Imamu Shafi'i rahmatullahi alai ya ce su a rayuwa suna iya irga kalmomin da suke magana da su a rayuwa. Mutum zai iya gaya maka a yau kalma nawa bakinsa ya faɗa. Ya aiki 100 da kalma 117, a kalma 93. Ya ce in na zo zan kwanta duk sai na irga kalmomin da na irga su nake yi. A irge suke, saboda me? Idan ya irga su ya duba ina ya dace, ina ne ya kuskure. Kalma kaza ta yi kuwa, kaza ta yi kuwa, kaza ta yi kuwa. Ya ce kalmomin mun san adadin kalmar da ya fita a bakinmu a wuni. Don haka ba na bacci sai na maimaita su ɗaya bayan ɗaya. In akwai na gyara sai in yi istighfari, gobe na gyara. Amma kalmomin sun san adadin su. Ya ce akwai kalmomin da ba ma so mu wuce. To kalmomin su a wuni, mu gaskiya a wurin alwala kawai, a ana alwala ana ake karar da duk maganar wunin. Daga fara alwalan azahar zuwa a kammala an karar da maganar su a wuni kawai. Daga wanke hannu zuwa wanke kafa an gama su. Su fa kalmomin ya ce har sallama suna irga nawa aka yi. Ba wai sai taɗi ba fa, duk kalmar da ta fita a baki, ko makabarta ya je ya yi sallama, assalamu alaikum ya ahalar diyar minal muslimin wal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al afiyata, an san kalmomin, zai ƙirga su, ya san nawa ya faɗa. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da wannan ke karantar da mu, kiyaye harshe.
Rashin sanya kanmu cikin abun da bai shafe mu ba. Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. In ana abun da bai shafe sai ka wadda kanka. Shiru, an fi samun waraka a cikin shiru akan waraka a cikin magana. Yin shiru a mafiya yawa da yawa ya fi ba da mafita akan matsala fiye da yin magana. Shi yasa sai mu takaita magana. Magana ba na tsammanin kuna gamuwa za ka masa magana ka sai kai kaman abin ba bai shafe ka ba. Shikenan. Kawai ka sa gaban ka me kake kaza, ci gaba da aikin alheri. Amma magana is a waste of time mafiya yawan lokaci. Za mu je mu tsaya gaba ga Allah ne sai an ƙirga duk kalmomin da muka faɗa a duniya. Duk kalmar da muka faɗe ta a duniya za mu tsaya gaba ga Allah mu kare kanmu. In baka faɗa ba ka huta, in ka faɗa sai ka yi shirin kare kanka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na 16 ya ce wa yu'allifuhum wa la yunaffiruhum. Annabi a tsarin shugabancinsa yu'allifuhum, yana ƙoƙarin haɗa zukatan sahabbai ne. Shine yu'allifuhum, yana haɗa su. Wala yufarriquhum, baya kawo siyasar raba su, bai musu mu'amala na raba kai, sai na haɗa me? Haɗa zukata. Shi haɗuwan kai Hausa ne, amma an ka ɗauke shi a shari'a kace haɗa kai to cuwa-cuwa ne. Shine tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wannan cuwa-cuwa ne a Hausa ne, amma asalin haɗuwa shine haɗuwan zuciya. Haɗin kai damfara ne, shi baya ɗorewa. So da aka yu'allifuhum, yana haɗa zukatansu. Shi yasa duk daga ta'alif sai ga ce ta'aliful qulub. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah. To waɗannan akwai su da yawa a Qur'ani. Don haka ta'aliful qulub ne ba na kai ba. Shi haɗa kai shine wanda Allah ya ce na munafukai. In kai ya haɗu zuciya ba ta ba a zaman lafiya. Shine daga an matsa sai a fara cin naman juna. Sai ga aboki da aboki duk inda suka rabu suna zagin junansu. To shine ba haɗuwan zuciya ta da su ba, haɗin kai ne. So haɗin kai kuma shine sun haɗu sun yaudari junansu. All is well kuma ƙarya ne, is not well. Shine kawai maganar. Shi yasa annabi shi yana haɗa zukatan sahabbai ne, baya watsar da su. Shi yasa siyasarsa shine siyasar haɗin kai. Amma siyasar raba al'umma don a mulke su ta Fir'auna ne. Shine ka raba mutane don ka mulke su. Yanzu akwai mazan da suke wannan. Ni na san akwai auren da na taɓa sulhu ya kai shekara 17. Mijin ya tsani ya zo ya ga matansa biyu aure da suna tare, sai ce munafukai kuna shi shi, wai ce ku zauna waje ɗaya. Duk inda yake ɓanta da ɗaya sai ya rugurguza ɗayar, ɗayan sai ya aibata ɗayar, baya sha'awan ya gansu waje ɗaya. Yana shiga ɗaya sai ce wallahi ina shiga ta zagin ki sannan muka a ta, ai munafuka ne, karki yadda. In ya je wajen wacce sai ce wacce munafuka ce. Saboda bai dalili in ya raba kansu ba za ma su zauna wuri ɗaya ba, bare su gane me yake musu mulkin mallaka su kwaci haƙƙin so, gari ya raba kansu. Amma shi ƙa'ida idan kai ka san addini shine iyalanka aikinka shine haɗa kai. In ma wata bakin ta ya subuta ta aibata wata, kar ka ɗorar, sai ka gyara. Don in ka ɗorar ɗin wani abin bala'i ne. To shine ƙa'idanka shine ka haɗa zukatansu. Duk wata ta yi kuskure ka yi faɗa, har ma ta ɗauka ita ba ka son ka ji complain ɗinta. Me dalili? Saboda idan za ka ɗorar ba zai zama alheri ba. Sai ka mata nasiha, ki yi haƙuri, rayuwar haƙuri ake, kawar da kai ake. To sai ka ga wannan yana ƙara kusantar da su zuwa ga juna. Amma in ka koyi ɗabi'ar in wannan ta ce kaza, an ka je wajen wata sai ka ba da labari, to za ka waye gari wata ran ana gidan sai ka ga an koma boxing, kuma kai ka sunnanta musu, kai ka kawo. So ba a haka. Shi namiji idan yana tsakanin iyalai ba komai aka faɗa yake ɗorarwa ba, ba haka ake ba. Wani abin idan ka ji sai ka yi kaman baka ji ba, sai ka gyara. In ma ka je can ko zagin da aka yi sai ka ce wance ta ce a gaishe ki, tana miki fatan alheri, zai da ce to kira ta a waya mu gaisa. To haka ake yi. Amma an ka ce za ka ɗorar, to za ka tono fitinar da kai ma za ta fi ƙarfinka. Saboda su mata ba mai iyar musu akan wai fitina, in ka tsokano ba za ka iya ba. Za ka zo kana son ma ka zauna ka huta, ba za a barka ka huta ɗin ba. Kuma su matsala ba ta ƙarami. In ka buɗe wannan ƙofar akan cokalin roba, wallahi sai ka yi shari'a shekara 3 ba a magance ba. Cokalin roba, saboda ɗaya ta harari cokalin ɗaya, ta wuce ta harari cokali na, to kuma kai ka jawo. So da aka ka'ida shi shugaba akan iyalai, akan ƴaƴa ne, akan al'umma ne, haɗa su yake yi. Shine shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum kenan aiko. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum.
Wa shawurhum fil amri fa idza azamta inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wani sura ne wannan kenan? Ali Imran, haka ne. Aya ta nawa zai zama? To mu je. Garan da yana baku jarabawan ko? Fa bima rahmatin min Allah, aya ta 159 kenan. Na 17, aya ta nawa? 159. Eh, haka ne. Na 17, wa yukrimu karima kulli qaumin wa yuwallihi alaihim. Annabi yakan girmama shugaban kowace al'umma, kuma idan akwai wanda yake mafi daraja, karim wato mutum mai daraja na kowace al'umma, yakan mutunta shi. Idan shugabanci za a bayar, sai duba waye a cikinsu ya fi daraja, sai ya ɗora shi a kansu. In an ce daraja, ba ana nufin kuɗi ba. Waye a cikinsu aka amince da cewa shi dattijon arziki ne, shine karim, shine mai daraja. Sai ya duba a cikinsu wane ne karimi, waye mutum mai nagarta, wanda sun san mai haƙuri ne, mai adalci ne, mai riƙon amana ne, mai tausayi ne, mai gaskiya ne, to shine karim. Idan ya ga wani damar shugabanci, sai ce to kai ka fi daraja a cikinsu, zama shugabansu. In ka ɗora jama'a, mutumin da jama'a suka yi trusting, suka aminta da shi akan mulki, ya fi sauƙi ka ɗora wanda daman ba a yarda da shi ba. Shi wanda ba a yarda da shi ba, tun bai fara ba a zargi yake ciki. Amma wanda jama'a suka yarda da shi, to kullum suna iya ba shi uzuri. Saboda me? Saboda sun san ba zai yi zalunci ba, ba zai ci amana ba, ba zai yi sata ba, ba zai yi damfara ba, ba zai yi kaza da kaza ba. To yasa manzo Allah ka duba waye kuka aminta da cewa dattijon arziki ne a ɗabi'unsa, a gaskiyansa, a riƙon amanansa, a tausayinsa, sai ya ɗora. Wannan kuma ya tabbata hatta akan manzon sallam, haka Allah ya duba ya zaɓe shi. Lokacin da fiyayyen halitta yake garin Makka, waɗanda suke mushrikan Makka suna yaƙarsa, yana zuwa sallah ko kuma ya zo shi yana ibada a gindin Ka'aba, su ɗora mahaifar raƙumi a kansa. Amma lokacin da ya tashi, idan suna da dukiya suna son ajiya, sai su ce a kai gidan Muhammadu. Amma ba su yadda da addinin ma. Me dalili? Suka ce saboda shi baya cin amana, duk abin da ka bashi amana ba zai ci amana ba. Jama'ar da ba su yadda da addinin da ya zo da shi ba, amma ajiyar su na dukiya shi ake kaiwa, ajiyar kadara su shi ake kaiwa. Lokacin da zai hijira ya bar Makka ya tafi Madina, sahabbai sun kewaye shi, suka ce mazala, tun da za mu yi hijira a ɓoye, yanzu ga dukiyar wane da wane da wane sun kawo maka ajiya, mu kuma a babin zalunci da muka musulunta sun ƙwace dukiyar mu na kaza da kaza da kaza sun riƙe. Da haka Annabi, mu gudu da nasu, in mun je garin Madina sai mu raba, duk wanda aka ƙwace dukiyarsa a ɓangaren fashi a garin Makka sai ka biya shi da wannan. Manzo Allah ya ce ba zan yi wannan ba. Abinda su suka kwata na dukiyoyinmu da ni da ku sun yi ne a babin zalunci, Allah ta'ala zai kwato mana haƙƙinmu. Abinsu da ke hannuna ajiya ne, amana ne, ba zan ci amana su dalilin su sun yi ƙwace ba. Ya ɗauki dukiyarsu ya kai musu gidajensu, washe gari ya yi hijira. Saboda me? Saboda adalcinsa da amanarsa. Shine karim. Akwai nagarta daman tare da shi. Ita nagarta fa ba a koyinta rana ɗaya, ba yadda kake sayan ice cream kake koya ba. A'a, in kai sa'a ka dashi gaban dattawa, iyaye, kakanu, malamai da suka san daraja, sai ka ga a cikin ɗabi'u kana koyan karamci. Ana koya maka tun baka san aya da hadisin baka san karamcin. Babu inda ake koyan karamci bayan Ƙur'ani da sunna kaman tashi gaban dattawa. In dai kai nasara ka tashi gaban dattawa, to akwai abubuwan da zaka koyi na karamci, baka ma sai ka koye su ba. Zumunci iyaye za su koya maka, kyauta za su koya maka, tausayi za su koya maka, haƙuri za su koya maka. Duk abin da yake na karamci ana koya gaba gare su. Haka fiyayyen halitta idan zai ba da shugabanci yana jibintar da mutanen da suka fi daraja wajen ɗabi'u da addini ne akan al'ummarsu. Mafhum? Tayyib. Na 18, wa yahdharun nas, yana kuma yi wa mutane gargaɗi kullum akan a nisanci sabon Allah, a nisanci shirka, a nisanci bid'a, a nisanci ma'asiya. Dukkan abin da yake mai muni, fiyayyen halitta baka zuwa majalisinsa sai an tsoratar da kai a kansa akan ka nisance shi. Mafhum?
Na'am. Nan nawa sun sa wa yahtarisu, zai zama wa yahtarisu ne. Wa yahtarisu nasu minhum min ghairi an yatwiya an ahadin minhum bishrahu wa khuluquhu. Fiyayyen halitta yana kiwon su ba tare da kowane mutum ya ji an muzanta masa ko kuma masa ɗabi'un da bai dace ba. Wato shi mu'amalarsa yakan iya accommodating mai kaushin hali da mai taushin hali, yakan iya mu'amala da mai haƙuri da mara haƙuri, yakan iya mu'amala da mai kyauta da mara kyauta, yakan iya haƙuri da mai jarunta da malalaci matsoraci. To shine abin da jumla ke nufi, yana kula da kowane mutum. So a mu'amala sai ya ga yaya za a yi ya ƙarfafa ka a wurin da kake da ainihin me kake da rauni. In mutum marowaci ne, to sai ya yawaita masa kyauta don shi ma ya koya. Idan mutum mara haƙuri ne, to a cikin mu'amalar sai ya ga ya ƙare shi a ya zai riƙa yin haƙuri. Wato abin da yake nufi shine yana mentoring sahabbai ta inda zai ƙoƙarin kyautatawa wurin da ke da rauni a cikin halittan kowa daga cikinsu. Sahabbai suna da nagarta, sun fi mu imani, Allah ya yarda da su, balma Allah ya ce duk 'yan aljanna ne. Wa ma'a zalika sanda fiyayyen halitta ya tarbiyyantar da su tukunna suka zama haka, ba dare ɗaya suka zama ba. Mafhum? Tayyib. Na 19, wa yatafaqqadu ashabahu wa yas'alu an-nasa amma fi an-nas. Yatafaqqadu ashabahu, kullun yana bincikan sahabbansa. Idan ya saba ganin wani kullun ana tare, idan ya kwana ɗaya biyu bai gani sai ce ni fa ban ga wani ba, lafiya? A ba mu da labari. To wane je ka gidansa ka bincika, lafiya ba mu gan shi ba. Shine ya tafaqqadu ashabahu. Haka ya dace shugaba ya zama. In kana da jama'a kana shugabanta, ka riƙa kula da su. Ran da ka ga wani baka gan shi ba, sai ka ce aje a binciko, lafiya ba ma ga wani, ana katu da shi kullum amma ban gan shi ba, da Allah lafiya kuwa? In sallah ne kullum yana sahun farko baya fashi, sai aka kwana biyu bai zo ba, sai liman ya juwa, ni fa ban ga wani ba, kuma da kullum yana sahun gaban nan, akwai wanda ke da labarinsa? Wallahi ba mu ji ba, waye san gidansa? Eh na sani, yana ina? Yana Kubuwa ne. To wa za mu samu da Allah su je da kai da wani ku wakilce mu a je gida a bincika lafiya? In aka je aka bincika, ya san an karrama shi, an damu da shi. Amma ran da ake zaune da akwai ya kai da babu kai, kana lafiya baka lafiya, ka zo baka zo, babu wanda ya damu, to ai ukuwa bata kai ukuwa ba. Shine wa yatafaqqadu nas, yan wa yatafaqqadu ashabahu, yana bincikan sahabban da ba su zo ba. Daga ya ga wani baya nan sai ya ce lafiya ba mu ga wani ba. To shi sa shugaba sai ya zama mai kula. In ba zai iya tuna kowa ba, akalla wanda suke da kusanci ya iya ganewa, su kuma su riƙa kula na kusa da su. In kuna aiki team team ne, to sai ka duba, to ai wane team din ƙarƙashin ka yake, lafiya bai zo ba, da Allah ya kira waya a ji lafiya, yau ba mu gan shi ba. To haka ake yi. Shine wa yatafaqqadu ashabahu wa yas'alu an-nas amma fi an-nas, sai ya tambayi mutane yayi wane ke ciki ne ba a gan shi ba yau, yau lafiya kuwa? Shine yana tambayan sahabbai da suka zo akan sahabban da ba sa nan. Shine wa yas'alu an-nas amma fi an-nas, ai wa yas'alu an-nasa alladhina hadaru amma fi an-nas alladhina lam yahduru. Yakan tambayi waɗanda suka zo labarin waɗanda ba su zo ba. To wannan kuma idan shugaba ma bai tuna masa, tuna masa akar makalla wani ko ba mu gan shi ba jiya dai haka ne, eh to waye makwabcinsa wane, to kira shi mu bincika da Allah, wane kai ne makwabcinsa, kana da labarin wane? Eh gaskiya ya mun sallama cewa zai je shi Lagos ne yayi tafiya. A to alhamdulillah, in an yi magana a ce muna gaishe shi, ai da har mun damu. To zai ji daɗi. Ko a waya aka kira aka ce ai liman na tambayan ka, ai akar makalla ce a tambaye ka, to a matsayinsa na ɗan adam ai an damu da shi ne. Ba wai damuwar mu da al'umma shine sai an zo neman taimakon masallaci ba, a'a, ko ba taimako fi sabilillah, to shi ya dace a damu da mabiya, a kuma riƙa bincikan halin da suke ciki. To wannan shine yadda fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi yake bincika. Na 20, wa yuhassinu hasana wa yuqawwihi wa yuqabbihu al-qabiha wa yuwahhihi. Fiyayyen halitta idan yana tare da sahabbai, yuhassinul hasana, duk abin da aka yi mai kyau to zai yi commending ɗinka, sai ce na ka kyauta. In kai kyauta gaban sai ce to Allah ya maka albarka, abin da kai mai kyau ne. In aka yi atishawa aka yi alhamdulillah, kai yarhamukallah, sai maka fatan alkhairi. Duk abin da aka yi mai kyau sai ya ƙara kyautata abin don ka gane muhimmancin abin da ka yi. Wa yuqawwihi, kuma sai ya ce ci gaba da aikata, sai ya ƙarfafe ka.
Sannan wa yuqabbihu alqabiha, in aka yi mai muni sai ce, habawa ne, ya kake a shari'a, yayi kake zagi? Zagi ai bai da kyau, ai kaba'irin zunubi ne. Kuma sai muzanta abun, ya ce gaba kada a ƙara aikatawa, kar ka ƙara yi, bai da kyau. So duk abin da aka yi mai kyau zai yaba maka, kuma zai encouraging ɗinka ka ci gaba da yi. In kai mai muni baya shiru, zai gyara maka kuma zai tsoratar. In abin yana da azaba sai ce fa ga hatsarin yin abin a lahira. In akwai a duniya ce duniya da lahira ga hatsarin yi. To yadda yake tarbiyyar sahabbai kenan, kuma haka ya dace duk shugaba ya zama. Liman ne, malami ne, mai gida ne a cikin iyalansa da 'ya'yansa da matansa, headmaster ne a makaranta ko principal ko shugaban al'umma ne a gari ko a ƙauye ko a ƙasa ko a duniya, kowane wuri, ko a cikin mota ne aka ce kai ne shugaba, za mu yi tafiya daga nan zuwa Mambila, to sai ka kiyaye wannan. In an yi mai kyau ka yi encouraging, an yi mai muni ka hana, saboda shi shugabanci yana da nauyi. Dole ya zama akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, dole sai an samu wannan a cikin shugabanci. Allah ya samu wanye lafiya. Na 21, mu'tadil al'amr ghaira mukhtalib. Kullum al'amuransa tsaka-tsakiya ne a rayuwarsa, komai zai yi moderately ne. Mu'tadil, yana duba tsaka-tsakiyan al'amura yake yi, bai wuce gona da iri wajen yi, kuma baya gagara isa. Al'amuransa khairul umur awsatuha, kullun tsaka-tsaki yake yin al'amuransa. Kuma kullun idan ya tashi yana duba abun da yake justice, justice, wato a just position, kullun haka yake maintaining. Mafhum? Tayyib. Na nawa muka fada? 21. Na 22, wa yaghfulu makhafata an yaghfulu wa yamilu, la yaghfulu makhafata an yaghfulu wa yamilu li kulli halin indahu atad. La yaghfulu, a shugabancinsa baya gafala, kullun yana cikin kula da me ake yi. Me dalili? Makhafata an yaghfulu wa yamilu, saboda in har shugaba ya gafala to mabiya za su gafala, in suka gafala kuma za su karkace. So da haka shi kullun yana nan akan ala hadar, yana kan alert, yana kula da me ke faruwa. Ba ran da zaka waye gari ka ce wai ya gafala daga me ke faruwa. La ya gafulu, baya gafala, saboda iya tsoron gafalarsa zai kawo gafalarsu, in suka gafala kuma za a karkace gaba ɗaya. To yasa kullun ka'ida idan shugaba bai so na baya su lalace, to shi ya ƙoƙarin tsayawa akan hanya, kuma kar ya riƙa overlooking abun da bai dace ya overlooking ba. Ko da da siyasa mai kyau ne ya gyara kuskura. Wani lokaci ba sai kai faɗa ba, da murmushi za ka yi, da murmushi za ka yi. In kai da murmushi to za a gyara. Na mu'amalanci wani dattijo da muka yi karatu gabansa 80s, ba zai taɓa yin faɗa ba, amma duk wanda ya kuskure gaba gare shi zai gyara masa da dabara, za ka gane. Lokacin da aka yi na karatu gabansa, na tuna ɗansa ne babba ya sata a ɗakin, sai je ɗauki kuɗinsa. Da ya gane shi ne sai ya kira shi ana karatu, ana zuwa kan matsala sai ya ce masa, menene matsayin sata? Sai ya ce haramun ne. Ya ce ka yadda haramun ne? E. Me azabar da ake wanda ya sata? Ya ce ana yanke hannunsa. Ana yanke hannu? Ya ce e. Ana yanke hannu? Ya ce e. Ka yadda da ci fatawar? E. Ya ce to idan ko mutum ya sata ba a yanke hannunsa ba, me zai faru? Ya ce in ya je lahira Allah zai kama shi. Sai ya ce to in ba so a yanke hannun me zai da shi? Ya ce ya dawo da shi. Ya ce duka fatoyin da kai daidai ne. Yaron da aka dai sai je ɗauka sai mayar. Ba faɗa ba komai, tambaya ne. In kai abu shi zai ma tambaya, da kanka za ka amsa. Sai ya kaman bai sani ba sai ya rabu da kai, kuma da kanka za ka amsa. Ba musu, ba musu. Ana majalisi wani je irin aski na gayun nan da da ake a tara gashi a nan. Da ya zo ya gan shi ya ce, a wani ai askin ka nan akwai burgewa. Ya ce ina aka maka waje kaza? Ya ce in ka gama ka zo ka ɗauke ni zuwa anjima sai mu je nima amini. Ya ce masa akar maka lakai za ka wannan? Ya ce zan yi mana. Ya ce me yasa ba zan yi ba? Ya ce kai mutumin kirki ne. Ya ce to kai mutumin banza ne? Ya ce to ai kai malam ne. Ya ce shi kuma Allah da ya saukar da Qur'ani sai ya ce akan malamai kada ya saukar. Ni dai na ce sai ka zo ka kai ni, yadda kai dole yadda kai ni ma sai na yi. Da ya tayi sai ya gudu sai ya je aski. Da ya dawo wurin malam sai ya ce ya kuma za ka yi da aski ka aski? Ya ce to ai malam tambayoyin da kai ɗazu ne suka sa na je na aski. To mu'amala ce, wani abun kana da tayin ba ma sai a yi faɗa ba, da siyasar sai ka ga yaro ya gyara. Tambaya za ka yi mutum ya amsa, shi da kansa zai je hukuncin da ya dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Na 23, la yuqassiru anil haqq.
Wala yujawizuhu, baya taba hana mutum haƙƙinsa, la yuqassir. Duk abin da aka ce haƙƙi ne, to yana cika wannan haƙƙin, baya ko bai saba wannan. Kullum abin da aka ce haƙƙi ne, zai kiyaye haƙƙin, ko ba zai yadda ya ƙetare iyaka ba, in dai haƙƙi ne zai ba da shi. Bari na yi sauri saboda lokaci. Na 24, alladhina yalunahu minan nasi khiyarukum wa afdaluhum indahu a'ammuhum nasihatan. Alladhina yalunahu minan nas, wanda suke kusa da shi kullum a mutane in an zo majalisi, shine khiyaruhum, wanda suka fi kowa zama zababbu a wurin addini da ɗabi'u. Afdaluhum indahu a'ammuhum nasihatan, wanda suka fi kowa yin nasiha da gyara kurakure sun fi kowa kusanci da shi, saboda yanzu su ambassadors ɗinsa ne. Tunda su ma suna juriyar gyara kuskure, to bari ya kawo su kusa da shi, in suka zoki abin da ya ba su na ilimi sai su isar zuwa ga wasu. To kullum a cikin majalisi ko a wurin aiki, ka duba su wane ne suke iya isar da saƙon da kake so a isar, suwa suke tsaya akan ƙa'idodin da aka sa na aiki, sai ka da su kusa da kai. To duk abin da ka sa da doka za su tabbatar an kiyaye. In ka kewaye kanka da wanda suke karya dokar da kake yi, to babu wanda zai aiki da dokar, saboda na kusa da kai ma ba su kiyaye ta ba. To ya dace zama ko shugaba kake, na kusa da kai sun fi kowa kiyaye ka'idodinka da dokokinka. Wannan zai sa idan suka ga wani ya karya, za su tsoratar a matsayinka. Amma in su suka karya, to ba wanda kuma zai samu bakin magana. Mafhum? Tayyib. Na 25, wa a'zamuhum indahu manzilatan ahsanuhum muwasatan wa muwazara. Wa a'zamuhum indahu manzilatan, wanda suka fi kowa girman matsayi a wurinsa, ahsanuhum muwasa, su ne waɗanda sauran sahabbai suka fi sakewa da su. Idan ya kula kana da general acceptability a wajen sauran sahabbai, to zai matso da kai kusa da shi, don saƙon da zai koya maka zai karɓu a wurinsu su ma cikin sauƙi. Wa muwazara, da muwazara kuma shine wanda suke taimako. Yana ja waɗanda ake ƙaunarsu kuma suke son taimakon wasu. So da haka wanda suke kusa da shi, wanda ake sauraro ne, kuma wanda idan suka amfana suna amfanarwa, ba wanda idan suka amfana babu wanda yake amfanuwa da su ba. Mafhum? Tayyib. Kale ya ce fasa'altuhu an majlisihi, sai na tambayi Hindu ibn Abi Hala akan yaya zaman majalisinsa yake. Faƙala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaqumu wa la yajlisu illa ala dhikirin. Annabi tsira da abinci su tabbata a gare shi baya zama a wajen zama ko kuma ya miƙe sai dai a cikin ambaton Allah. In zai zauna sai yayi addu'a, idan zai miƙe sai yayi addu'a. Ga kafaratul majlis: subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk zaman da zai miƙe sai yayi ta. Idan ya zauna cikin ambaton Allah yake. In zai zauna sai yayi bismillah. Idan yana zaune kuma ana yana sauraron magana, iya ambaton Allah. Ibnu Umar radiyallahu anhu cewa na taba irga a bakinsa yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, a zama ɗaya sama da sau 100. Ya Allah, ka gafarta mun, ka karɓi tuba na, kai mai karɓan tuba ne mai jin kai. Sama da sau 100 yana maimaita wannan, sallallahu alaihi wasallam. Haka shi zamansa da ambaton Allah, a zaman ambaton Allah, miƙewansa ambaton Allah. To matasan yanzu, wanda a shari'a yake zama da ashar yake miƙewa, ina rayuwa za ta yi albarka? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na 27, wa idan taha ila qaumin jalasa haythu yantahi bihi almajlis. Idan ya zo ya samu ana wani darasi ko ana wani zama ko ya zo wajen da za a ɗaura shaida wani abu, idan taro ake yi, ba wai shi zai ɗauki wani matsayi ba, a'a, inda kawai ya zo ne kaman kowa, to duk inda majalisi ya kare sai ya zauna. Kamar yanzu ka zo sallah, shi ke in ya samu ga inda sahu ya kare sai ya zauna kawai a wurin ya zauna. In ɗaura aure ne, duk inda ya ga waje ya kare ya samu space sai ya zauna a wurin. Duk inda majalisi ya kare, idan ya zo sai ya zauna a ƙarshen wurin shi ma. Shine ɗabi'unsa na tawali'u, sallallahu alaihi wasallam. Wa ya amuru bi zalika, kuma yakan umarci sahabbai da haka: idan ka zo ka samu majalisi, zauna duk inda ka samu fili. Na 28, wa yu'ti kulla julasa'ihi bi nasibihi. Dukkan wani wanda ya zo majalisinsa sai ya samu rabansa. Wanda ya zo da damuwar tambaya, amsa masa. Wanda ya zo da matsalan abincin akwai, a bashi. Idan babu, a bashi hadisi da aya da zai bashi haƙuri akan yanayin rayuwa. To shine kowa sai ya sa in dai ka zo majalisin baka tashi empty.
In baka cika cikinka ka ƙoshi ba, to za ka sha ayoyi da hadisi da su kwantar maka da hankali, ka samu peace of mind. Na 29, la ya hasabu jalisuhu anna ahadan akramu alaihi min. Yana da wata ɗabi'a, idan kuka taru a majalisinsa, duk yawanku babu wani wanda ke zaton cewa an walakantar da shi. Kowa a wurin zai tashi yana tunanin ni aka girmama fiye da kowa. Wannan yana da wahala. Duk wanda ya zo majalisin ya zauna, in ya miƙe, tunaninsa duk wurin ba wanda aka girmama kamar sa. Shine la ya hasabu jalisuhu anna ahadan akramu alaihi min. Kowa zai ce kai, babu wani fa mutum a majalisin nan da manzon Allah yake girmamawa kamata. Kowa yana jin an bashi matsayin da ba ba wani ba. Wannan yana daga cikin skills na leadership da ke da wahala. Amma shi duk wanda ya zauna a majalisin zai ce kai, da naje ya ban matsayin da ya fi na kowa. Sai wani ce a'a, kai, an fi girmama ne. A'a, wannan sai ce a'a, ne fi girmama fiye da ku duka. Saboda yana da mu'amalar da ko sakan ɗaya gaisa da kai zai ma karɓan da zaka ji an mutunta ka, ko bayan nan baka samu ko kana kafi kowa. Ko gaisa kai ka kalli fuskarsa, to zai maka kallon da zaka ji daɗin cewa an mutunta ka. Ko shi ne iyaka ɗaya rabon ka, za ka koma gida ka ce ai da na je majalisin yau na fi kowa a wurinsa. Saboda me? Saboda kyakkyawar mu'amala, sallallahu alaihi wasallam. Na 30, man jalasahu aw fawadahu fi hajatin sabarahu hatta yakuna huwa munsarif an. Kuma duk wanda ya zo majalisinsa ya zauna ko kuma ya zo da wata damuwa, zai yi haƙuri. Shi fiyayyen halitta ba zai tashi ba har sai kai ka ce zan tafi. Idan ka zo da damuwa, bai ce to lokacin ka sai ka ce za ka tafi. Wannan shi ma yana da wahala, kuma yana daga cin abin da har yanzu mu mabiya ba mu iya shugabanni ba. Idan shugaba iya da fulatanci, ba zai ce maka tashi ka tafi ba. Amma idan ya fahimci matsalar ka minti 5 ta isa, ka zo kai minti 50, to gaban ka nemi ganinsa zai yi wahalan ya baka lokaci. Saboda a karon baya ka ɗauki minti 50 ka shiga haƙƙin 'ya'yansa da iyalansa, to gaba in ka zo ko ba zai ce a'a ba, zai riƙa jin nauyi. To yasa a ka'ida sai Qur'ani ya karantar da mu yaya za mu mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, by implication har sauran shugabanni. In ka zo wajen shugaba, buƙatar minti 5 ne, 10 ne, in kai ka gama, to ƙara minti 2 uku sai kai sallama ka tafi. Kar ka ce sai na ai bai ce zai tashi ba. Wani sai ya zo minti 10 ya isa, idan yau sai awa 3 a wurin shugabansa. To idan yana da kunya, gaban an ce wani sai ce kai, wani bai iya takaitawa ba, da ya zo awa 3 wallahi na takura. To sai ga yana kaucewa. To ko za ka gaya wani ne, ya gaya wani me? Amma in ka iya summary'n magana, ya ce to ba damuwa, za mu iya gana min 30, sai ka ce minti 5 ya ishe ni, minti 7 ya isa, 10 ya isa, sai zama time da ya baka baka ƙara ba ka tafi. To gaban ka ce ina son zuwa jibi, sai ce gobe ka zo, gobe ba sai ya kai jibi ba. Saboda duk mai harkan al'umma lokaci iya da tsada a wurinsa. In kowa ya ce sai ya zauna ya yi taɗi ya gaji, to aikin al'ummar ba zai yi ba. To yasa dole in muna mu'amala da shugabanni, limamai ne, malamai ne, shugaban majalisar malamai ne, kantoma ne, gwamna ne, shugaban kasa ne, a'a sarkinmu ne, idan muka je mu takaita lokaci, mu yi abin da ya kawo mu yi, tashi mu tafi abinmu. Takaita lokaci iya da muhimmanci. Shi yasa idan muka duba Qur'ani ya karantar da mu ladubba da yanzu suka mana karanci. Duba cikin Suratul Hujurat, akwai ladubban yadda ake mu'amalantar shugabanni. Ka duba cikin Suratul Ahzab, akwai ladubban da ake mu'amalantar shugabanni. Ka duba cikin Suratul Nur, akwai ladubban yadda ake mu'amalantar me shugabanni. Waɗannan ladubba in musulmi bai koya ba, to zai sha wahala wajen mu'amala. In ka koye su, in a shugaba kake zaka huta, in mabi kake zaka huta, in kai mamu ne zaka huta, in shugaban malamai ne zaka huta, liman zai huta, ladan zai huta, mabiya za su huta. Sai mu kiyaye. Amma in ba mu iya ba, to kawaici sai sa wani ya gagara baka uzuri amma ya takura. To gaba kuma kada ya sa kansa a cikin damuwar, to mai iya yiwa ne ko ba za ka samu wannan opportunity ba a karon gaba. Ya za manzo Allah idan muka duba hakurin sai sa bai ce wasu habbai tashi. Sai Allah ya karantar da mu mu'amala a gidansa. Idan kuka zo cin abinci, mai Allah ya ce mana? Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay ya'zan lakum ala ta'amin. Sai ya ce fa idza du'itum fadkhulu fa idza ta'intum. Wannan sura wannan zai zama Ahzab. Kaga abin da na gaya ma ladubba ya hutu a cikin Ahzab. Aya ta nawa kenan? Zai zama 53.
Muhallin shahid, Allah ya ce fa'iza du'itum, in an kira ku gidansa cin abinci, fadkhulu, sai ku shiga. Aka ka abinci kuka ci, sai Allah ya ce fa'iza ta'intum, kuna ci kun koshi, sai kowa wanke hannun, sai ce to wassalamu alaikum. Sai Allah ya ce wala musta'adina li hadithin. Kuma ana taɗi, an ci abinci an gama, kuma sai a buɗe chapter za a yi labari. Annabi Allah ya ce kar ku yi, in an kira ku ci, in kun koshi ku fita. Saboda me? Saboda shi yana cuto amma ba zai ba ku uzuri ba. Shi yasa Bahaushe wani karin magana ya ce bayan ci zama tsegumi, tafiya. To anan yayi kuskure, tafiya sunna ba rasar kunya ba. Bayan ci zama tsegumi, tafiya sunna. Me dalili? Suratul Ahzab aya ta 53. Don Allah ya ce in an koshi a tafi. Don haka bayan ci zama tsegumi, tafiya sunna. Don Ƙur'ani ya ce in an ƙoshi aje. To an ce ka zauna ka yi tsegumi, ka tafi ka yi rasar kunya, wane za ka yi? Ai shi ma Bahaushe bai adalci ba. In ka zauna ka yi tsegumi, in ka tafi ka yi rasar kunya. Ba cinya ba, kafar baya. To kenan an hana ka zuwa. Ladabi ne, in kun ƙoshi ku tafi. Mafhum? Na 31, wa man sa'alahu hajatan lan yaruddahu illa biha. Na 41 ke, na 31 ko? Duk wanda ya zo wajensa da wata buƙata baya mai da shi sai ya samu bukatarsa. Au bi maisurin min alqawli, in bai samu biyan buƙata ba za a masa magana mai daɗi da zai tafi da ita. Shine idan ka zo da matsala ba zai ce dal tafi ka bani ba, a'a, ko ba abin da ka nema sai maka magana mai daɗi. Magana mai daɗin sai ka ji kaman ka samu, saboda magana mai daɗi sadaka ne. Akwai wanda ke da aya akai? Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Wani sura zai zama? Baqara aya ta nawa? Zai zama 263 ko? Qaulun ma'ruf, Allah ya ce magana mai daɗi, wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Kai magana mai daɗi tafi ka ba da sadaka ka bi bayanta da gori. An zo ana neman taimako za a gina masallaci, sai ka ce Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a yi wannan makaranta da masallaci lafiya a gama. Ya fi wanda aka zo taimako sai ce wurin ba su 500, kullum neman taimako, kullum harkan Allah kullum neman taimako. To wancan din ya fi wannan. Shi yasa an ka duba ita aya ta 263, ta 62 da ta 64 duka suna magana akan hatsarin gori ne bayan an yi taimako. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal. Allah ya ce magana mai daɗin tafi. Allah ya ce masu imani kar ku ba da sadakoki ku bil manni wal adha. Al manni shine kana zaune sai wani ya kalle ka sai ya ce Malam Alhaji Muhammad, sai ka ce na'am, naga Maniru ya wuce da riga kaman garan kannan da kasa shekarun jiya. Wallahi ita ce jiya ai na koma gida, wallahi na ji ana ta sallama, ana da sallama, hajiya ta ce bako ne, na fita ce min wallahi kayansa ne suka lalace, shine na ce a bashi. Ita ce ai yadin a Jidda na saye shi, wallahi ina son yadin, kai dai kawai da ya zo ya roƙa da sai na bashi. To shine alman. Alman shi ya ƙura a daka yana burgiya, kai kana can kana kunce masa zani a wannan. Shine sharri, shine kayi wa mutum abu ba wanda ya sani. Shi yana ga yanzu ya zo ya goge kaya ya fito masallaci ya sha turare yana barazana, kai kana can ana kallon sa tsirara, kana yi wa kayan su ne kalle su a can, kagan sun karɓe shi, a sun karɓe shi, amma dai sun fi karɓa na fiye da shi. To shine almanu. Allah ya ce kar ku yi wannan. Shine mutum bai sani ba kana masa al'aza, kuma ga ka gashi, to rigar jikinka wa baka? Waye baka wani? Ba ni na baka ba? Jama'a ba ku gane ta ba ne? To shine al'aza, ka kalli ƙwayar idan mutum ka ce kai kai. To ba a san haka. In kai aikin alheri sai ka yi shiru, shi wanda kai wa sai je ba da labari. Haka halin dattawa yake, in kai na alheri sai ka yi shiru, wanda aka mar sai ya faɗa. Shi yasa Allah ya ce kar mu yi wannan. Almanni shine ya wuce kana nuna shi ka ga ya can duba shi. Al'aza kuma ga ka gashi kana kallon ƙwayar idansa kana waɗa, waye biya ma kuɗin kaza, waye saya maka kaza, Waye baka sadaki? Ba a haka. Mafhum? Tayyib. Shi sa in ka zo gaban fiyen halitta da buƙata, in akwai a baka, babu sai maka magana mai daɗi, sai ka je da ita. Za a ce yi haƙuri, a maka nasiha, a maka addu'a, Allah ya baka. Na 32, kadi wasi an nasa basutuhu wa khuluquhu. Ya yalwaci mutane, yalwat me kenan basutuhu? Wato cheerfulness nasa, shikan fuskarsa, murmushinsa baya karewa. Idan yana yi sai ka ɗauka zai kare, amma baya karewa, zai yi ta yi bai dame shi ba. Wa khuluquhu, da kuma pleasant maganganunsa, magana mai daɗi a bakinsa ba ta karewa, pleasant manners da kuma words nasa. In dai wai pleasant abubuwa ne, ba za su kare ba, komai nasa sai ya burge ka. In wajen zama zai baka, sai ka ji daɗi. In tashi ya ce kai a wurin, sai ka ji daɗi. Ba zai ce tashi a wurin nan ba, sai ya maka a mutuntawa. Mafhum? Tayyib. Na 33, fasara lahum aban wasaru indahu fil haqqi sawa. Sai ya kasance baba ne gare su, su kuma a wurinsa suka zama a haƙƙi duka ɗaya ya ɗauke su, kowa yana da haƙƙi a kansa, amma shi a matsayin babansu ne. Idan muka ce fiyayyen halitta yanzu a matsayin babanmu ne, yayi kenan? Me matsayin Ƙur'ani akan ce annabi babanmu ne? Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wannan wani surar kenan? Ahzab. Aya ta nawa zai zama? Na 40. Ka gane wannan 40 da ne zai zama 40 ne. Jazakallahu khairan. Zai zama Ahzab aya ta 40 kuka kawo. Allah ya ce annabi ba baban ɗaya daga cikin mu ba ne, shi manzon Allah ne kuma cikamakin annaba. A nan kuma hadisin ya ce ya zama aban, baba biyu ne. Akwai baba tsiniya, akwai baba diniya. Baba tsiniya shine baba na taɓo. Kulluna min Adam wa Adamu min tsinin. Babanka tsiniya shine baban da ya haife ka. Anan sai ka ce kawunka babanka ne saboda kun haɗa jini. Babbanka baba ne saboda akwai haɗuwar jini. To shine ake cewa, to a nan da aka ce ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum, yana kora babanku ne na haɗuwar jini, amma bai kora baba diniya. A ka'ida ai ko liman baba ne. Liman ana bashi matsayin uba. Sarki matsayin me ake faɗa? Uba ne. Ai ba uba na jini ba, na uba na me? Na shugabanci. Yanzu idan ɗanka ya zama shine shugabanka, kai babansa ne a jini, shi babanka ne a shugabanci. Shi a ɓangaren uba a shugabanci ba shekaru ake dubawa ba, matsayi da ake kai. Sai ka je wajen sarkin garinku, ka girme shi, wani ma ka haife shi, amma matsayin uba yake. Sai mu ce iyayenmu sarakuna, kuma sarakunan mu ma mun girme su da rata, amma kuma iyayen ne. Saboda me? Saboda ana duba matsayin da suke kai ne ya ba su matsayin iyaye, ba wai akan sun girme ka ko sun haife ka ba. So da haka wannan hadisin ya tabbatar da baba ne a addini. Waccar ayan na kora baba a ɓangaren jini. Mafhum? Tayyib. Na 34, majlisuhu majlisu ilmin wa hilmin wa haya'in wa amanatin wa sabirin. Majalisin manzon Allah majalisi ne na ilimi, ba wai filin watsa labari ba ne. Shi yasa ba a so majalisin ilimi zama kullun labaran duniya ake. A yi labarin can, a taɓo na can, a yi labarin gidan karuwai, a yi labarin kasuwa, a yi labarin wane ya yi sabuwar mota, wane. Ba haka ake ba. In aka zo majalisi, to ya zama ilimi shine aulawiyya, shine priority. Kuma wa hilmin, waje ne na haƙuri. In kana majalisin za ka koyi haƙuri. Wa haya'in kuma majalisi ne na kunya. Wa amanatin kuma majalisi ne na koyon riƙon amana. Wa sabirin da kuma haƙuri. Hilmin juriya, sabirin kuma haƙuri. Hilmun sai a ce juriya. Majalisi sai mu ce majalisin ilimi da juriya da kunya da amana da haƙuri. Abu biyar ake koya a majalisinsa: da ilimi da juriya da kunya da amana da haƙuri. To ai kaga majalisi ya kai majalisi. Duk majalisin da zaka zauna baka koyi wasu daga cikin wannan ba, to an yi asara. Duk majalisin da zaka zauna na ilimi, in dai addini ne, to ka tabbatar a cikin waɗannan abu guda biyar zaka koyi akalla guda ɗaya. Ko ya zama ilimin zaka koya, ko zaka samu juriya, ko kunya za a koya maka, ko amana, ko haƙuri. Amma son samu duk majalisin ilimi ya ƙunshi wannan guda biyar, ya zama a cikin karantarwa da mu'amala mun koye su. So da haka shi majalisinsa yadda ake kenan, wato yana tarbiyyantar da mutane akan waɗannan ababe. Shi yasa tarbiyya tana da muhimmanci. Iyaye suna tarbiyya, malamai suna tarbiyya, shugabanni suna tarbiyya, haka ya dace. Amma yanzu tarbiyya ta yi karanci.
Ta zama ta gagara yanzu tarbiyyar 'ya'ya ma wallahi iyaye suna gagara, musamman gidajen waɗanda ake ga elite ne, tarbiyya ta yi karanci. Duba karatun da liman ya mana a sallan magariba, wanda daga ita muka fara karatu, ai akan tarbiyyar iyaye ga 'ya'ya ne. Kisan Luqman, suratul Luqman, daga aya ta nawa zuwa ta nawa ya karanta? Daga aya ta 12 zuwa aya ta 19. In kana da ɗan Madina ƙur'ani, shafi guda kawai ya karanta, daga walaƙad ataina luqmana alhikmata an yashkuru lillah wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم. Sai ya yi ruku'i, sai ya tashi ya karo wace? Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika ولا تصير خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات. Aya ta 19 kenan. In ka kula, wannan ladabi ne Lukman yake yi wa ɗansa, wanda ya dace iyaye su riƙa zama suna karantar da 'ya'yansu wannan. Ka yi ƙoƙari tsakanin matanka da 'ya'yanka, mu'amala a gidanka da in sun fita, su kiyaye ladubban cikin Suratul Nur, Suratul Ahzab, Suratul Hujurat. 'Ya'yanka su koyi wannan Suratul Luqman daga aya ta 12 zuwa aya ta 19, iya ayoyin da liman ya karanta mana a raka'ar farko da ta biyu a sallar magariba. In ka karantar da wannan ladabin, ko a raye kake ko bayan mutuwanka, ba za a ji kunya ba a gidanka. Amin. Mafhum? Tayyib. Na 35, la turfa'u fihi al-aswat. A majalisin manzon Allah ba a ɗaukaka sauti. Wasu ba su gane me yasa muna karatu ba na tsayarwa in ce ai ta tambaya ba. Wani kabari sai tsaye da kai tambaya, to daga nan sai a mai da majalisin na musu, sai a rasa ladabi. Shi yasa a majalisinsa ba a ɗaukaka sauti a ita magana. Yanzu kana ba wane ya tambaya, wane sai a fara musu, sai a dasa ina muka tsaya karatun ne, ta ina ne za a tashi, sai a yi ta kame kame. To shi yasa majalisinsa shiru ake yin, ya gama mai tambaya sai ya yi. Ba a ɗaukaka sauti. Wannan kuma iya cikin ladabi. In kana da shugaba ko baba ko surki, in kana magana ya zama kana magana ƙasa ƙasa da shi, ba sama da shi ba. Ba za ka je yana magana kana cafa ba, sai ya gama. In babanka ne yana faɗa, sai ya kammala, sai ka ce, "Baba, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na tuba, a yafe mini." To tashi ka tafi. "Baba, na tuba, a yafe." To ka je an yafe maka, sai ka rabu da shi. In ka dawo gobe ko jibi, sai ka ga same shi, ka ga ya nutsa ana sai ka ce, "Baba, zan dan iya bayani akan abin da ya faru ran nan?" Sai hankalinsa ya kwanta, eh, sai ka yi bayani. In ya gane baka da kuskure, sai ga baban ka ce, "To yi haƙuri kai ma." Kar a ɗaukaka sauti, ba a ɗaukaka sauti. In ka duba cikin Hujurat, iya cikin ladubba ɗin. Mu duba aya ta 2 a cikin Suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Allah ya ce masu imani, kar ku riƙa ɗaukaka sauti akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta 3 kuma Allah ya ce masu rintsa magana gaba gare su ne wanda suke da imani. So duka ladabin magana ne. In kana magana da na gaba da kai, zama sautinka shine ƙasa, nasa ne a sama. Na 36, wala tu'banu fihi al-hurum. A majalisin manzo Allah sallam ba a kunyatar da kowa, baya disgracing mutane. Shine ko kayi laifi zai gyara maka, amma ba za ka kana jin kunya an baka kunya ba. Na 37, wala tusna fala tatuhu muta'adilin. Sannan a majalisinsa ba a bayyana laifin mutane bare su ji kunya. In aka yi laifin, idan ya zo sai ya nasiha, ba zai ce, "Kai Ja'afar, abin da kai jama'a, Ja'afar ya yi kaza, ga hukuncinsa," baya faɗa haka. Shine wato bai mai da majalisinsa wajen faɗan laifuffukan mutane, kowa ya gane wane mai laifi ne. Shi yasa a ka'idan manhajin sunna, ko da awa kake, idan shugaba ya laifi, baka haka ce shugaba wane yayi kaza.
Wa khususan idza kana al-imamu aw ra'i idza kana ar-ra'isu musliman. Ba a haka a ka'ida manhajin suna ba a yi. Za ka yi magana akan nasiha a dunkule, kaza da kaza kuskure ne, kowa ya ji ya gyara. Amma in ta shafi wanda yake shugabanka, to ana so ka neme shi sirran ne. Ba za ka iya magana akan laifi, amma karkacewa ne yayi, sai dai ka yi general nasiha, amma ba za ka hau ka kira ba. Khususan idan muka duba shine idan ya zama ya amince da kadaituwar Allah. Wannan shine mu'amalar da fiyayyen halitta yi a cikin shugabancinsa. Akwai takardu da dama, kamar Imamu Ahmad rahimahullah ya yi rubutu. Tayyib, na 38, bal kanu yatafadaluna fihi bittaqwa. A majalisin manzon Allah ana samun falala da takawa. Duk wanda ya fi ka takawa ya fi ka matsayi, wanda ka fi shi takawa ka fi shi matsayi. Na 39, mutawadi'ina muwakkiruna fihi kabir. A majalisinsa akwai tawali'u, daga ka zo za ka ga akwai tawali'u, kaskantar da kai. Kuma a majalisinsa ana girmama manya. Idan kun zo duka sahabbai ne, to dole ka kiyaye wanda a cikin sahabban ya haife ka, dole ka bashi matsayinsa. Shine mutual respect. Wane ya respectin wane saboda iliminsa, wane ya respectin wane saboda me? Saboda shekarunsa. Na 40, wa yarhamuna fihi sagir. A majalisinsa in ka zo za ka ga ana tausayin yara ƙanana. Duk ƙaramin yaro ana tausaya masa, ba a walakanta shi ko a tozarta shi. Wannan akwai hadisi a cikin Sahihu Tirmizi, hadisi na 1565, da yake cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Annabi ya ce bai tare da mu duk wanda baya respecting elders, bai mutunta dattawa, sannan kuma baya tausayin ƙanana. Kowane matsayi ka kai ga zama kana, kowane matsayi kake, in dai babanka ya zo wurin, a gane babanka ne. In abokin babanka ne, a gane abokin babanka ne. Haka ake yi. Idan kana zuwa wajen baffanka, kawunka, abokin babanka, ka zauna a ƙasa. Kada ka zama gwamna in ka je sai kawo kujera. A'a, in ka je zauna a ƙasa. Kar ka ɗauka wai kana zuwa ɗakin babarka ka zauna a kafet, yanzu sai ka zama babban mutum, ka zama professor ko ka yi PhD, sai ka ce bari ka hau kujera. A'a, har yanzu kai ɗa ne, baka canja ba a wurinta. Dole ka riƙe wannan matsayin na ce ita ta haife ka. To yasa su elders wanda suka girme mu, ko ba musulmai ba ne, a musulunci ana girmama su. Mutum ya zo bai da Allah ɗaya ba, ya ma ce ba Allah, amma ha gan shi gashi ya tsufa, ya kai shekara 90, ya haife ka ko ya yi sa'an babanka, to ko da zai saɓani da kai akwai mutunta. Sai ka ce, "Baba, ba na so na yi musu da kai. Baba, ba a karantar da mu haka ba, ba na so mu yi musu da kai akan wannan matsala da." In taimakon ka yake nema, ko zai ɗauki kaya, ɗauka masa. Zai sa a mota, ka gaya man nauyi, sai ka yi fakin, sai ka ɗauko ka sa masa a mota. Ba wai sai musulmi ba, ko bai da akwai Allah ba, za ka mutunta shi. Mu addinin mu addinin mutunta manya ne. Haka ake yi. Shi yasa za ka ga ba ma kiran sunan iyayenmu, sai mu saye shi sai inda ya zama dole. Sunan malamai muna mutunta shi. Haka muka tashi, tarbiyyar da aka yi kenan. Duk wanda ya tashi gaban da aka yi, baffawa ne, kawuwa ne, baffawa ne. Kana kira sunan babanka shi kadai ne? Sai ka ce baffawa ne, ummawa ne, gwaggwawance, duk haka ake. Ba haka muka tashi ake yi ba? Yanzu ne yaran yanzu da yawa ba a koya musu. Bai ma san baffan yana existing ba, bare ce baffawa ne. Nawa suka sani? Shi yana ji yana Abuja, baffansa yana can ƙauyen, wani ƙauyen Kuri ko ƙauyen Bambam, ka ce ya tuna wani baffansa, a ina ruwansa da shi? Me haɗa shi da shi yake tunani? Saboda ba a tarbiyyantar da shi akan haka ba. Shi yasa akwai matsala a ciki. Dole sai an girmama duk wanda yake baffanka ne ko kawunka ne, sai ka mutunta shi. Dole ne sai an mutunta. Kuma wallahi yana cikin abin da ya sa yanzu karatu Allah ya sa albarkarsa ta yi karanci, shine ladabi da aiki da shi ya yi karanci. Mun fi fa magabatanmu karatu, amma rayuwar da suka tafi ta yanzu albarka. 1969 an taɓa yi wa mahaifina, Allah ya ji kansa, wata kyauta. Wani amininsa ne, shi mahaifin nawa ya fi shi arziki da rata. Kuma a wannan shekarun da nake magana da suka fi kowa arziki, ba wai a jihar mu ba, a dukka zone din, a 1969 ya da suka fi kowa arziki. Amma wani amininsa ya tafi daga ƙauye ya tafi aikin haji. Shi mahaifin namu ya taimaka masa ya je, ni ban sani ba. Sai dawo, sai su kawo masa kafet na sallah da takalma kamar slippers. Ya dawo har gari ya kawo bayan ya da aikin haji. Za a yi auren 'ya'yansa daga baya ya rasu. Ba ni da hali, ina matashi, mahaifina ya ce sai na nemo kuɗi na ya kayan ɗakin.
Me dalili? Ya ce ai 1969 da ya ji aikin hajji ya kawo mun tsarabar kaza da kaza, yanzu baya raye, dole a ɗauki nauyin iyalansa, yana da mutunci da zumunci. Akan wannan na yi asusun shekara guda ina tara kuɗin aure akan me baban ya rasu. Rasuwar ta fi shekara 30, amma sai an yi wannan. A ta fi shekara 15 lokacin da ke nufi, amma ya ce sai an yi wannan. Kuma sanda na yi, me yake tuna? Shi fa bai gaya min shi ya masa taimaka mana tafi ba, amma dai yana tuna ya kawo matsaraba. Kuma haka suke magabatanmu, duk wanda ya tashi gaban da ta san ba sa manta alheri. Wata ummanka ta zo daga ƙauye ta kawo aduwa na ₦100, za ta tafi sai mata abun 2000, ko ba a manta, tana da zumunci za a yi ba. To yanzu kuma an tsani mai zumuncin, in ma kai zumuncin sai a ce kwaɗayi ne. Wani bala'in da muka shiga kenan. Kana son ka je gidan masu kuɗi, ka je a ce kwaɗayi ya kawo ka, ba ka je ba a yi girman kai. Ka je ka yi fara a ce mai mahaukaci, ka yawaita shiru a ce faɗin rai. Allah ya rufa mana asiri. Komai sai an masa mummunan fassara, sai an masa mummunan fassara. Akan kafet na sallah, darduman sallah da takalmi, haka ɗora mun nauyin na kayan ɗakin aure, kuma shi bai manta ba, kuma sai an yi. Amin. Na 41, wa yu'thiruna dhal haja. A kullum ana ba da fifiko ga wanda ya fi kowa tsananin buƙata. In abinci a kawo, mutum biyar na jin yunwa a majalisa, sai a duba ya fi kowa jin yunwa, abincin ba zai ishe su duka ba. Wanda ya fi kowa buƙata sai a ce ɗauki ka fara zuwa kai. Wani ya zo zai yi rufin gidansa, shi kuma wani ya zo iya neman kuɗin magani na iyali. To mai kuɗin magani ya fi mai rufe ɗaki. Sai a fara ba wanda bukatarsa tafi muhimmanci. In za ka yi taimako kullum ka duba waye bukatarsa tafi nauyi, idan abin da za ka bayar ba zai zaga ba, sai ka duba wanda bukatarsa tafi tsanani. Wa yahfazuna al-gharib. Sannan kuma ana kiyaye bako, idan bako ya zo ana saukansa. Duk wanda ya tashi ya san an sha baki a gidansu da ba a ma san daga ina suke ba. Kowa ya sani, in dai ka kai shekara 45 zuwa 50, 55, 60, babu wanda bai tashi a gidansu ana baki a sauke su ba da ba a san su ba. Sai a ce sun taho, wasu ma 'yan kasuwa ne, sai su zo a yi abinci. In za su wuce ne a ɗauko tuwon mara mara ake yi, a ɗauko mara uku ne ko biyar ko bakwai, a zuba miya a kawo, kowa ya ce sanya albarka ya wuce. In ka je ka ce na ga wanda dattijo a ƙofar gida ya yi ice yana zaune, sai a ce to kai masa abinci. Ba sai an san wane ne ba ake ba da abinci. Kuma ana saukan bakon da ba a san shi ba, musamman bakon da yake da iyali ya fi sauƙin sauka. In gwauro ne yawanci ana samun jarraba da gwagware, amma mai iyali, duk wanda yake nufin sharri bai cika tafiya da iyali ba. In ka ga mutum da iyalinsa da 'ya'yansa, ai ka san wannan ba sharri ya kulla ba. Wanda ya kulla sharri ai shi kaɗai yake tafiya, ba zai sa iyalansa a ciki ba. To wannan shine ladubban majalisinsa. Wannan a dunkule na bisu, mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Ba za mu mutane ba za su yi appreciating beauty na addininmu ba sai mun gwama ibadun da muke da ɗabi'u na addini da ladubba na addini. Idan muka yi su to abu zai yi kyau, musamman ga wanda suke da madafu na iko a matsayinsu na shugabanni. Wannan hadisi iya da darussa da yawa da ya dace duk wani wanda aka ba shi amanan shugabanci ya karanta, ya fahimta, ya ga me zai iya tabbakawa a cikin shugabancin da yake. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa abun ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.